Mutanen da suka yi amfani da shi wancan karan sun ga abin da suka gani. Abin da ya shafi duk wasu ƙuraje, ko na zafi ko na aski ko ƙurajen pimples, ko wasu irin ƙuraje ne suke feso mutum a fuska, ka sai wannan sabulun ka riƙa wanka da shi. Za ka yi mamaki cikin yarda Allah. Sannan ba magana wai fuska kaɗai ba, za ka yi wanka da shi jikinka gaba ɗaya. Namiji zai amfani da shi, mace za ta yi amfani da shi, za a yi ma yara amfani da shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنة شعيب إبراهيم أكرمي، mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Insha Allahu duk wani alkawari da muka yi kuka ji mun ce kaza, to in Allah da ku bi mu bashi, yana nan a cikin wato kundin mu, ba mu manta ba, kawai sai dai saboda yanayin aiki. In ba manta ba, kafin wata Ramadan, kafin azumi, na fitar da bidiyo akan abin da ya shafi sabulu na gyaran fata wanda yake fama da ƙuraje ko gishirin hanci ko gishirin fuska ko ƙuraje ko pimples ko mai kowane irin ƙuraje ne na fuska. Na fitar da wannan sabulu wanda alhamdulillahi har na isa da shi ƙasar Saudiya, kuma alhamdulillahi alhamdulillah mutane sun yi amfani da shi, sun ji daɗi, sun ji daɗi, an yi godiya kuma an sa albarka. Tun daga wancan lokacin ake ta buɗar sabulun, ake ta nema. To Allah subhanahu wataala bai ba da iko ba, na ce a yi haƙuri sai na dawo Najeriya. Kuma na dawo Najeriya ma kayan haɗin akwai abubuwan da suka yi mana wahala ba mu samu ba. Sai yanzu Allah subhanahu wataala ya sa muka samu kayan haɗin, mu muke haɗa da kanmu, ba inji ba ne ba waye ba, don wasu su ce wai a turo su ga hoton. Ga yanan ɓaro-ɓaro, roba kawai muke samu mu siya mu buɗe da bismillah mu zuba kawai, ki je ki ci gaba da wanka da shi ko ka je ka ci gaba da wanka da shi. Shi wannan sabulu fa'idarsa tana da yawa, sai ka siya ka yi amfani da shi ne za ka tabbatar da haka kuma ka ba wani labari. Mutanen da suka yi amfani da shi wancan karan sun ga abin da suka gani. Abin da ya shafi duk wasu ƙuraje, ko na zafi ko na aski ko ƙurajen pimples, ko wasu irin ƙuraje ne suke feso mutum a fuska, ka sai wannan sabulun ka riƙa wanka da shi, za ka yi mamaki cikin yarda Allah. Ban mantawa akwai wasu da suka dingi tambaya. Kuma sannan ba magana wai fuska kaɗai ba, za ka yi wanka da shi jikinka gaba ɗaya. Namiji zai amfani da shi, mace za ta yi amfani da shi, za a yi ma yara amfani da shi. Kai kaɗai gayya ne, general ne, kowa za a iya masa, zai iya amfani da wannan sabulu. Ban mantawa akwai bidiyoyi da muke sawa, sai wasu ce wai da Allah meye ne kuke amfani da shi, wasu ce filter ce, wasu ce editing ne. Wannan bidiyon da nake yi fes asalin kala na ne, ba filter ba editing, haka ne. Kuma wallahi yana ɗaya daga cikin sirrin wanka da sabulun nan. Bare ku iyayen ƙyale-ƙyale mata wanda dama ya aka ƙare, ki siya ki ga yadda fuskar ki za ta yi da hannayenki, ki ga yadda za su yi sumul-sumul. Kowa zai iya amfani da shi, ina ƙara gaya muku, amma da yake ku an san ku da ado mata, shi yasa nake sa lamirin a kanku. To ga wanda yake buƙata dai, kamar da muke magana, wanda suka yi mun magana suna buƙata, musamman akwai 'yan Nijar, 'yan uwanmu da suka yi magana sosai, za a tura shi insha Allahu reshikanmu da suke can Nijar ɗin, wanda suke Yamai da wanda suke Maraɗi. Muna nan muna za mu samu reshi a Zandar da Magaran insha Allahu kwanan nan. Mutanen Saudiya kuma in mun samu sarrafi shi ma za mu turo. Amma yanzu ina talla ne ga mutanen Najeriya ga kuma 'yan uwanmu na Afirka wanda saƙonmu yake kaiwa wajensu. Wanda yake buƙata cikin farashi mai sauƙi ya kira mu, zai ji bayani. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara. Sannan abu na biyu, akwai fa'idoji da na ba da na saiwar zogale da yadda ake haɗa ta da abubuwa da dama su ba da amfani.
Saiwar zogale, a saro ta, a daddaka ta, ta zama gari, ka aje ta a gidanka, za ka iya amfani da ita da cututtuka da dama da na yi bayani suna nan bidiyoyin. In yanzu ka shiga cikin Tilawa TV ka yi searching ka sa saiwar zogale ko kuma ka sa matsanancin ciwon kai, don na fi ba da maganar shi akan matsanancin ciwon kai, wanda za a haɗa garin da habbatus sauda, wanda za a ɗiba a sa kanumfari a in maganar haƙori ne, wanda za a ɗiba a sa jar kanwa in maganar sanyi ne. Gashi nan dai shi saiwar zogalen kawai garinta a ɗiba a tafasa da jar kanwa maganin sanyin mara, a ɗiba a sa kanumfari a daka maganin amosanin kai ko haƙori, a ɗiba a sa habbatus sauda a yi mix maganin matsanancin ciwon kai. Ga su nan na yi ba da fa'idodin. To ga wanda akwai wanda suka dingi magana akan samuwar shi sauyar zogalen garin. Wasu sun ce suna ta zuwa Islamic chemist da wajen masu sai da magani ba sa samun garin sauya zogalen. To na haɗa muku, yana nan na haɗa shi, na sassara shi, na busar da shi, kuma na niƙa shi ya zama hoda. Yana nan an ɗuɗɗura shi ga duk wanda yake son wato garin saiwar zogale, shi ma zai mana magana, za mu gaya masa shi cikin farashi mai sauƙi insha Allahu, yadda za ka siya ka aje a gidanka, duk wata lalura in ta taso wanda za a ɗiba a riƙa gabatarwa domin samun lafiya. Wannan shine abubuwan da muka yi alkawari, kuma insha Allahu mun cika wannan alkawari, saura gare ku. So duk wanda yake buƙata ne, kamar yadda kuka sani ba baƙo ba ne gidan talabijin naku, ga lambobi nan za a kira mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma, ko kuma ka tura saƙon katta kwana ka ce kana son kaza, za mu turo maka text mu ce ka kira mu lokacin da muka ba da, ko ka tura ta WhatsApp ka ce kana son kaza. Idan wanda a nan Najeriya ne za mu tura ma lamba mu ce ga lokacin da za ka kira kuma mu magana, in kuma a nan za mu gama magana mu gama magana. Wanda suke Afirka har kai ko ina ne a duniya, cinikin da muke na magani muna yi ne ta WhatsApp. Saboda haka lambar mu ta MTN ita ce take WhatsApp, ita kuma wannan ta Zain ta kira ce. Muna roƙon Allah shi datar da mu ya ba mu lafiya. Kar manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa da kuma turo wato shawarwari da kuke yi da tambayoyin Allah da muna kuma amsa daidai gwargwadon fahimta. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.